Matashiya kun ji guda tamkar ɗari, tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne, labarin ƙwarai in min yake waye duniya. TV matashiya kun ji guda tamkar ɗari, tsage gaskiya komai ɗaci taken mu ne, labarin ƙwarai in min yake waye duniya. Allahumma wahidin gwanin da baya mantuwa, mulkin sama ta ƙasa aka sanya ruwa, a cikin ikonsa ne saman ruwa yayi kainuwa, akwai al'ajabi a ikon sarkin duniya. Kai salati ya Allah ga annabi mai kyan hali, mai kyawun suba gami da kyawun asali, alihi da sahabihi masu biya gun adali, dan albarkaci.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Ku Matso Mu Tattauna. Kamar yadda aka sani, shirin Ku Matso Mu Tattauna yakan saba zuwar muku, ko in ce ya saba zuwar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Kuma insha Allahu yau ma ga mu tare da ku, za mu kasance tare da ku ɗin a yau da take wato ranar sallah, 1 ga watan sallah kenan a shekara ta 1446 a bayan hijira, wanda jiya aka yi a Arfa, yau kuma aka yi sallar Idi. An yi sallar Idi guda biyu, an yi sallar Idin babbar sallah, sannan kuma an yi sallar Idin Juma'a. To za mu kasance tare da ku tsawon sa'a guda ko abin da yake kama da haka ko kusa da haka, tare da ba ku dama domin shigowa cikin wannan shiri kamar yadda aka saba. Sai dai yau shirin na musamman ne domin yau take sallah. Yaya kuka gudanar da shagulgulan bikin sallar ku? Sannan kuma za ku iya sada zumunci ta hanyar amfani da wannan shiri idan kuka tuntuɓe mu a kan lambobinmu da za mu faɗa. Akwai lamba 08096399266, sannan akwai lamba 07060859911. Waɗannan lambobi su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci da muke farin cikin kasancewa tare da ku a wannan lokaci ta cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna. Da fatan kun yi sallah lafiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni zan kasance tare da ku tsawon wannan lokaci a daidai wannan rana kuma a daidai wannan lokaci. Da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya, kuma da fatan wato ana gudanar da shagulgulan bikin sallah lafiya. Yaya kuka gabatar da sallar ku a wannan rana? Za mu kalli wasu daga cikin abubuwan da suka faru a wannan rana da kuma wato kafin ku kasance ko ku samu damar kasancewa tare da mu ta hanyar kira a wannan lambobi da muka bayyana. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tun a jiya ya bayar da sanarwar cewar mutane su yi amfani da wannan lokaci wajen sanya ƙasar a cikin addu'a, musamman jami'an soji da suke bakin daga wajen kare wato martaba da ƙimar ƙasar a kowane ɓangare. Sannan ya bayyana cewar wato yana da kyau mutane su ƙara haƙuri kuma kada su karaya akan manufofin da yake a kai wanda gwamnatinsa ta samar na ƙoƙarin samar da sauye-sauye ta fuskar tattalin arziki da sauran abubuwa. Haka zalika a wannan ranar dai wato ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ita ma ta aike da saƙon barka da sallah ga wato al'ummar musulmi baki ɗaya, wanda ta bayyana cewar lokacin sallah lokaci ne da yake ƙara nuna haɗin kai da kulawa da kuma ƙaunar juna, wanda kuma su Kiristoci suka yi amfani da wannan damar wajen ƙara kusantar musulmi tare da nuna cewar dukkanin abu wato ɗaya ne. Haka zalika a dai wannan rana wato hukumar wato alhazai ta Najeriya ta ce wato za ta fara dawo da maniyyata ko alhazan da suka yi aikin hajji a bana gida Najeriya a ranar 9 ga watan Yuni da muke ciki, wato nan da kwana 3 kenan za a fara dawo da alhazan jihohin Imo, Bauchi, Sokoto da Kebbi. Waɗannan su ne kusan abubuwa da suka ɗan faru a wannan rana wanda muka kawo muku, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Ga shi ake yau take wato sallah, babbar sallah, lokacin da wato ake yanke-yanke da kuma sadar da zumunci, ziyara, kyautatawa, nuna soyayya, ƙaunar juna, tausayi, kulawa da sauransu. Da yawan mutane waɗansu har sun saba ma lokacin da aka ce yau ranar idi ce, sukan yi amfani da wannan ranar wajen zuwa ƙafa da ƙafa zuwa ziyarar ‘yan uwa da abokanan arziki, ko kuma kira a waya, ko kuma wato aika saƙo na karta kwana wato SMS, duka dai domin nuna soyayya da kuma kulawa a tsakanin mutane daga ɓangare daban-daban. Da yawan mutane har sun riga sun saba akan wannan tsari. To kuma lokaci ne wanda ake yanke-yanke na layya da sauransu, duk da dai mun yi magana akan mutanen da ya kamata a ce wato layya ko ta hau kansu ya kamata ko ya fi cancanta a ce su kansu sun yi layyar ba tare da ƙila ko sun sani ba. Har yanzu akwai damammaki da ya kasance tunda malamai sun bayyana cewar ranakun layyan nan akwai dare guda uku, akwai kuma yini guda huɗu. A cikin daren nan akwai daren yau, akwai daren gobe, sannan akwai daren jibi. A yini kuma akwai yinin yau, akwai na gobe, akwai na jibi har da gata. Daga wato la'asar, daga lokacin kuma mutum idan ya yi yanka aka ce ba layya ya yi ba. Kuma daga cikin mutanen da aka ce za su iya yin layyar nan fa har da samari da ‘yan mata, ‘yan mata har da zawarawa kuma, saboda wato ba a ce wai lallai sai wanda yake da aure ba, ba a ce sai lallai wanda yake wato yake ƙarƙashin iyayensa ba, ko da a cikin gida ne duk wanda Allah ya horewa aka ce ya yi layya. In dai ba ka yi layyan nan ba kuma wani abu ne daban. Daga ciki kamar yadda muka faɗa akwai ba a ce wai lallai sai mutum yana da aure sannan zai yi layya ko kuma wani abu makamancin wannan ba. Layya ta samu wato in dai har mutum yana da damar da zai iya yi wato siyan abin yankan nan, an ce ya kamata ya yi ko da a lokacin ba shi da shi amma yana iya samu. An ce ya halatta ma mutum ya ci bashi ya yi layya, in ya so daga baya sai ya biya. Daga cikin layyan nan kuma yadda ake yin ta shi ne aka ce ana iya raba naman guda uku ko in ce gida uku. Ɗaya mutum zai ci shi da iyalinsa a gida, ɗaya kuma zai bayar sadaka, ɗaya kuma zai bayar kyauta. Idan muka kalla za mu ga akwai wato abubuwa da dama a cikin wannan. Idan aka ce sadaka ana nufin mutum mabuƙaci, shi aka fi so a baiwa sadaka, wanda yake mabuƙaci sai ka iya ba shi sadaka. Amma idan aka ce kyauta ko mutum yana da shi za ka iya ba shi. Wani ƙila kyautar da za ka je ka ba shi zai ƙara wato tunatar da shi, wataƙila ya manta cewar ga wani abu da Allah ya kawo ko tsarin addinin musulunci ya kawo wanda ake yi. Amma sanadin wannan kyautar da kai masa za ka samu lada, sannan kuma za ka samu ladan zumunci, sannan kuma ƙila ka tunatar da shi akan wannan mataki da yake kai, ko kuma ƙila ya manta cewar wannan abu ya halatta a kansa ko kuma ya kamata ya yi amma bai yi ba saboda waɗansu dalilai, ƙila ko ya manta. Amma sanadin wannan sai ka iya tunatar da shi. Aka ce idan za ka tashi ka raba gida uku, ɗaya za ka ci kai da iyalinka a gida, ɗaya kuma za ka bayar sadaka, ɗaya kuma za ka bayar kyauta. Wannan shi ne yadda aka ce a tsara wato nama idan za a yi. Sannan kuma wato daga cikin kamar yadda aka bayyana abubuwa ko dabbobin da aka amince ko suka halatta a yi layya da su, na farko akwai wato raƙumi ko taguwa wanda ya shekara 5, sai wanda ya shekara 5, daga shekara 5 abin da ya yi sama, sai kuma saniya wadda ta shekara 2, ko sa ko saniya, sai kuma dangi na wato ƙananan dabbobi wanda ya shafi jan gashi da farin gashi kamar yadda ake faɗa akwai jinsin rago da tunkiya. Aka ce wasu malaman sun ce daga wata 6, duk rago ko tunkiya da ta yi wata 6, wasu suka ce wata 8, sai wasu suka ce to a dai bar shi shekara 1, daga shekara 1 abin da ya yi sama. Akuya kuwa ko kuma ɗan akuya lallai lallai sai wanda ya shekara da shi ake yin layya. Haka zalika kuma daga cikin dabbobin da ake yin layyan da su akwai waɗanda wato ba a so mutum ya yi layya da su, misali ƙila wata wadda take da rashin lafiya ko kuma tawaya ta zahiri ko ta baɗini, misali wataƙila ko tana da ido ɗaya ko ƙaho ɗaya ko wani ciwo ko gurguwa ce wadda ta samu tawaya, tawayar kuma ƙila bayan ba a haka aka halicce ta ba, misali ko tsagaggen kunne ko wani abu makamancin wannan, amma ba a haka aka haife ta ba.
Ta samu wannan tawayar ne bayan an haife ta. Aka ce malamai suka ce kada a yi layya da irin waɗannan. Amma babu laifi idan misali ta zo da wata tawaya wadda a haka aka haife ta da ita, misali jelarta ƙarama ce ko kuma ƙahonta ƙarami ne ko kuma ƙahonta ɗaya da rabi ne ko wani ya fi wani ko kuma wani abu daban wanda a haka aka halicce ta ba daga baya ta samu wannan larurar ba. To malamai suka ce za a iya amfani da wannan wajen yin layya. To duka dai in muka kalla za mu ga cewar wato da lokacin idi da lokacin wato da abubuwan da ake yi a lokacin sallah babba, za mu ga wani abubuwa ne da suke nuna wato ƙauna a tsakanin mutane da kuma soyayya a tsakanin mutane da kuma tausayi da kuma kulawa. Na farko aka ce a je a haɗu maza da mata duka a fita sallar idi. Lokacin da aka ce an haɗun nan wani ƙila ka shekara da shekaru baka gan shi ba, za ka iya haɗuwa da shi a wannan wajen, za a sada zumunci. An nuna cewar addinin musulunci da musulmi kansa a haɗe yake, ga wani abu da yake tattara su ko ya tattara su a waje ɗaya wanda kowace ɗariƙa kake, kowace aƙida kake, ba za ka iya sauka daga wannan layin ba, kana nan a kansa kuma a kansa za ka ci gaba da tafiya. Idin nan shi yake nuna mana wato haɗin kai da kuma nuna soyayya a tsakanin mutane. Na biyu akwai batun wato sada da zumunci. Da yawa wato sallar idin kanta bayan an yi ta ko in ce abin da ake taruwa a yi ta, ita kanta tana nuna sadar da zumunci. Sannan bayan sadar da zumunci akwai wato batun wato tausayawa da kyautatawa da kuma kulawa. Daga ciki akwai batun wato in muka kalli za mu ga kamar yadda shari'a ta ce ana yin layya, idan aka yi layyar nan aka ce ga abin da aka fi so a yi shi ne a bayar ko a raba naman kashi uku, a ba da kaso ɗaya sadaka, kaso ɗaya kyauta, kaso ɗaya mutum ya ci. Na farko mutum zai ci kuma ya yi farin ciki a cikin rayuwarsa da zuciyarsa. Sannan zai bayar sadaka ga mabuƙata, ƙila maƙota ne, ƙila ‘yan uwa ne, ƙila waɗansu waɗanda suke masu buƙata ɗin ne. Sannan zai bayar kyauta, daga cikin kyautan nan ana son in za ka yi kyautan ma ka kyautata wa ɗan uwanka wanda kake tare da shi, wanda kuke jini ɗaya, wanda kuke ciki ɗaya, wanda kuke wato ‘yan uwantaka. Wannan kyautar in ka yi masa tana da matuƙar muhimmanci. Wato za mu ga cewar akwai wato nuna zumunci a tsakani da kuma soyayya da kyautatawa. Bari mu ji wanda muke tare da shi a wannan lokaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kai tsaye kuna tare da Musa daga jihar Yobe.
To Malam Musa daga jihar Yobe, ya aka gudanar da sallah a jihar Yobe?
Na?
Yaya aka gabatar da sallah babba a jihar Yobe?
Da wata an yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, ya aka gabatar da sallah babba?
Wallahi lafiya kalau, wallahi alhamdulillah mun gudanar da sallar mu wallahi lafiya kalau.
To Allah ya maimaita mana.
Amin, amin, amin.
To za ka gaida ‘yan uwa da abokan arziki ne ko kuwa?
Na?
Za ka gaida ‘yan uwa da abokan arziki?
A yan uwa da abokan arziki ya dole ne a yau ranar gaisuwan ne.
To menene saƙonka gare su?
To ina gaishe da kai karan kanka mai gabatar da wannan shirin.
To ina godiya Malam Musa.
Da sauran masu sauraro musamman ma 'yan jihar Yobe.
Na'am.
To a kwan lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode da mu da 'yan jihar Yobe baki ɗaya har ma da mutanen wato sauran jihohi. Malam Musa daga jihar Yobe, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa cikin wannan shiri. Na hangi saƙon Matthew, Matthew baka zo ya ce Abubakar ina tare da kai kai tsaye kuma ina yin matuƙar baiwa da haƙuri da rashin cika alƙawari. To bari mu ji wanda muke tare da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare a wannan lokaci?
Abdulkadir Sarki Horibi.
To a barka da dare, barka da sallah, barka da kasancewa tare da mu a wannan lokaci.
To barka ka je, barka kuma da sallah.
Barkan mu dai, da fatan an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah kalau muka yi sallah a Sokoto.
To masha Allahu, yaya aka gabatar da bikin babbar sallah?
To alhamdulillah kalau aka gabatar da shi kuma za a ci gaba.
To menene saƙonka ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
musamman a wannan lokaci na sallah?
To alhamdulillah, da aka yi bikin sallah aka bi ka'ida, aka bi gwargwado wanda Allah ya gwada mana, a cigaba da haka, a bi dokoki, kada a yi wasanni da abubuwan hawa kamar ga yara, a kiyaye da abin da shafi ta.
Na'am. Na'am. To na'am, to ban sani ba ko akwai saƙo ga 'yan uwa da abokan arziki?
Masha Allah, gaisuwa da fatan an yi sallah lafiya zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi na duniya. Da fatan Allah shi maimaita mana ya gwada mana ta baɗin baɗaɗa.
Amin. Amin, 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 amin. Muna godiya sosai, Sarkin Hurumi.
To masha Allah, tashi laya, tashi laya.
To Allah ya maimaita, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
To madalla. Matthew ya ce wato Abubakar, ina tare da kai kai tsaye kuma ina mai matuƙar ba da haƙuri don rashin cika alƙawari. To Matthew da ya ce zai kasance tare da mu a yau. Za mu kasance tare da shi wajen gabatar da wannan shiri, to kuma ya nemi afuwa. Tunda ka faɗa, to an yi maka afuwa da mu da masu kallo baki ɗaya. Da fatan nan gaba za ka samu wato damar zuwa domin kasancewa da mu a cikin wannan shiri, masu kallo su ga Matthew. To kamar yadda muke bayani akan wato sallah, za mu ga wannan abubuwa da ake yi a cikin wato sallah ko lokacin sallah abubuwa ne waɗanda suke nuna kulawa, akwai kuma tausayi, akwai ƙaunar juna. Sannan kuma wanda wannan kyautatawar za ta ƙara soyayya da kuma shaƙuwa a tsakanin wato al'ummar musulmi baki ɗaya. Sannan kuma wato a irin wannan da aka ce za ka bayar kyauta, ita kyautatawa ba lallai bayan musulmi ɗan uwanka wanda yake musulmi ɗan uwanka, har wanda yake zamantakewa ta haɗa ku ko da ba musulmi ba ne. Musulunci ya halatta ko ya yarje mutum ya kyautata wa wanda yake ba musulmi ba, wanda kake tare da shi kuke mu'amala ta ƙila maƙwabtaka ta kasuwa, maƙwabtaka ta zamantakewa a gida ko wani abu makamancin wannan. Musulunci ya ce ka kyautata masa, musamman maƙoci. Idan ya zamto kuma ga shi maƙoci ne kuma ba musulmi ba ne ba, musulunci ya amince ko ya yarda cewar ka kyautata masa ka kuma ba shi kulawa. Kar ka ce ai sai musulmi lallai za ka bai wa wannan zakka ko sadaka ko wani abu. A'a, musulunci ya ce har wanda ba musulmi ba za ka ja shi a jiki, ka kyautata masa, ka ba shi nama, shi ma ya yi farin ciki cewar sallah ta zo, musulmi suna cikin farin ciki da murna da babbar sallah. Ƙwarai da gaske wannan yana ɗaya daga cikin halaye da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wajen kyautata wa mutane waɗanda ba musulmi ba, waɗanda wato yake kyautata musu da kuma ba su kulawa. Ko zakka da aka ce ana fitarwa akan iya ba wanda ba musulmin ba, kuma a musulunci yana son hakan. Sha'ibu Ango Dawo ya ce alhamdulillah, fatan alheri a gare ka. Ni ma ina yi maka fatan alheri Malam Sha'ibu, da fatan kana lafiya, da fatan kuma kana jin daɗin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Malam Sha'ibu, da fatan wato an yi sallah lafiya, ya aka gabatar da bikin sallah a wannan wato rana da ake bikin sallah babba? Da fatan Allah ya maimaita mana. Masu kallo da sauraro, kada ku manta za ku iya kasancewa tare da mu idan kuka tuntuɓe mu akan lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Waɗannan su ne lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Zamto bango gare mu da taimako mara adadi. Allahu ya yi maka sakayya kai kyakkyawan ƙarshe. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. Sauran masu aiki a cikin tatibiya matashi baya ku. Kun zan mata garkuwa, dole na ce masu yi da ku. Kun jajirce fage na aikin ku a kullum kun kafu. Kun zamto jarumai fage na aiki baya ku. Fatan zuwan nasara gare ku in kun je ko ina. Allahu ya sa albarka ta bibiye ku a ko ina. Matashiya sun ba kamar ku a kafofin zamani. Shirye-shirye kuke a tsari masu ɗaukar.
To kada dai ku sha'afa, wato kai tsaye kuke tare da mu a cikin wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna. Yau take sallah.
Wanda muke tattaunawa tare da baku dama a cikin wannan shiri ta yadda wato za ku iya kasancewa tare da mu har ma ku gaida ‘yan uwa da abokanan arziki, ku bayyana mana yadda kuka kasance musamman a yayin wato bikin sallah a wannan rana. Kamar yadda muke faɗa cewar a lokacin sallah lokaci ne da ya kamata mu nuna farin ciki da kuma yafiya. Yana da kyau mutane su dinga nuna yafiya, mutum ya kasance mai yafiya saboda a kowane lokaci wato mutane masu yin laifi ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu kanmu muna neman gafararsa kuma muna neman ya yafe mana, muna roƙonsa da ya yafe mana. To mu ma mu kasance masu yafiya ga ‘yan uwa. Wannan lokaci ya zamana ƙila wani ya yi maka laifi ko ya yi maka ba daidai ba ko akwai gaba a tsakaninka da wani ko wasu, sai ya kasance an yafe, an manta da duk wani abu da ya faru. Ko mutum ya kasance ya nuna yafiya, wannan abun ma zai iya kasancewa wato wata ƙofa ta ƙara samun arziki da kuma jin daɗi da kuma wato ƙara samun haɗin kai a tsakanin al'umma. Ƙwarai da gaske a wannan lokaci malamai suna faɗin cewar wato yafiya tana da matuƙar muhimmanci, mutane su koyi yafiya, su dinga yin yafiya a lokacin da ya kasance lokacin idi. Kuma sannan lokacin idi lokaci ne da ya kamata mutane su dinga yin addu'a. Kamar yadda muka sani wato jiya aka yi Arfa, a lokaci ne mai tsadar gaske wanda wasu da yawa sun samu sun je wato aikin hajji, wasu kuma ba su samu dama ba, amma kuma wato Allah ya ba su damar azumtar wannan rana. A lokaci ne na addu'a bayan sallar wato bayan wato ranar Arfa, to a ranakun bikin idi duk lokacin da aka ce a ibadan nan ta yanka musamman lokacin layya, to ranaku ne da ya kamata mutane su dinga yin addu'a. Lokaci ne na karɓar addu'a. Kada ka manta kuma da cewar wato duk in lokacin da za ka yi addu'a ka ringa tuna cewar idan ka yi wa wani addu'a to tamkar ka yi wa kanka ne. Saboda me? Aka ce dukkanin addu'ar da ka yi wa mutum, mala'iku na rahama sukan ce amin kai ma haka. To har in suka ce amin kai ma haka, su ma ka ga wato sun yi maka addu'a. Idan har ka yi addu'a su sun ce amin kai ma haka. To ka ga wasu daga cikin magabata kamar yadda muka samu labari, su ba suna mantawa da kansu ne, ba sa yi wa kansu addu'a, suna yi wa mutane addu'a ne. Saboda me? Idan suka yi wa mutane addu'a su ma addu'ar tana dawo musu. To don haka sun shagala da yi wa mutane addu'a sai su yi ta tuno wane yana da buƙata kaza Allah ya masa, wane Allah ya kiyaye shi, wane Allah ya taimake shi, wane Allah ya yi masa kaza. Kar ka ce wai ai ni ma in yi wa kaina, a'a, ka sani cewar idan ka yi ma wancan ɗin mala'iku ne kai kuma za su yi maka. To su kuma mala'iku kamar yadda Allah ya halicce su har suka yi maka addu'a, to in Allah ya yarda ana sa rai ba hijabi ta ma karɓu. To ka ga babbar riba ce wato ya kasance ka yi wa wani addu'a, musamman daga ɓangaren ka a ra'ayin kanka kuma daga wato tsarinka. Shi yasa wasu kamar yadda na faɗa daga cikin magabata suna shagala da yi wa ‘yan uwa addu'a, abokanai, maƙota, kowa da kowa suna ta yi masa addu'a, su ta yi masa addu'a. Saboda me? Idan suka yi addu'ar ita ma tana dawowa kansu domin mala'iku sukan ce amin kuma kai ma haka. To gaskiya yana da matuƙar kyau mu kasance masu yi wa ‘yan uwanmu addu'a, ya kasance muna yi wa wato muna tunawa da mutane. Kar ka dinga mantawa da mutum ko kuma ƙila kana da wani amini ko abokin zama ko abokiyar zama ko wani abu makamancin haka, ba a tare amma kuma sai ya zamana daɗewar ta sa ka ma manta da mutum ko rasuwa ko wani abu sai ka manta da mutum. Ya kasance muna tuna mutanen da muka yi rayuwa da su a baya, mutanen da suka ba mu gudunmawa a baya, mutanen da suka taimake mu a baya, mutanen da suka kasance tare da mu a baya, ya zamto muna tunawa da su. Babu abin da za ka yi wa mutum wanda ka kasance tare da shi a baya ko wani abu illa ka yi masa addu'a. To idan ka yi masa addu'ar nan kai ma za a ce amin kai ma haka. To muna fatan mutane za su kasance su shagala wajen yi wa mutane addu'a musamman ‘yan uwa da abokanan arziki a wannan lokaci da ya zamto lokaci ne da ake yin addu'a. Sannan idan za mu yi addu'a kada mu manta fa duk addu'ar da za mu yi, duk abin da za mu roƙa, Kar mu manta da abu guda biyu zuwa uku. Na farko, zaman lafiya. A rayuwar nan ba abin da yake yiwuwa sai da zaman lafiya. Dan ka yi wa ƙasa addu'a ko ka yi wa shugabanka addu'a, ba faɗuwa kai ba, kanka ka yi wa. Saboda idan ka ƙi wa ƙasarka addu'a, in ta lalace ko kuma babu zaman lafiya, ba ka da natsuwa, kanka ka yi wa. Amma idan ka yi addu'a ta samun zaman lafiya, ko kuma ka yi addu'a Allah ya shiryi shugabanka wanda kake ganin yana maka ba daidai ba, Allah ya shirye shi, ba faɗuwa kai ba, saboda idan ya shiryu kai ne za ka ji daɗi. Amma idan ka tsine masa, ka zage sa, to in ya ƙara lalacewa kai ne za ka ƙara kasancewa cikin ƙunci. Kai kuma kana da haƙƙi, saboda shi shugaba kamar yadda kai kake da haƙƙi akan shugaba, shi ma yana da haƙƙi a kanka. Haƙƙi ta yaya? Ta hanyar ba da shawara, ta hanyar yi masa addu'a. In za ka iya ba da shawara, za ka iya bayarwa ta hanyoyin da duk kake ganin za ka iya bayarwa. Idan kuma ba za ka iya ba, sai ka yi masa addu'a. Addu'a ta fatan ya samu damar sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ko kuma Allah ya shirye shi idan ba akan daidai yake ba. Yana da matuƙar kyau mutum mu ƙara tunawa da cewar yi wa ƙasa ko shugabanni addu'a yana da matuƙar muhimmanci, musamman addu'a ta zaman lafiya. Sannan mu nemi wato mu kasance muna yin addu'a ta samun lafiya. Bayan zaman lafiya kuma sai lafiya. Ya zamto mutum ya yi addu'a samun lafiya a karan kansa, komai sai da lafiya ake yin sa. Sai kuma fatan dacewa duniya da lahira. To duk wani abu da zai biyo baya ya kamata ya biyo bayan wannan, saboda duk abin da za ka roƙa yana bayan zaman lafiya, saboda sai da zaman lafiya za ka iya fahimtar komai ma a rayuwarka. Sai da zaman lafiya za ka iya fahimtar komai a rayuwarka. Kuma shugabanni dan an yi musu addu'a ko ta shiriya ko wani abu, ba faɗuwa mutum ya yi ba. A wannan lokacin da ake yin addu'a, mutum ya kasance ya yi wa shugabanni addu'a, musamman yadda ake ta kuka da tsadar rayuwa. Mu ga yadda mutane suka duƙufa, za mu ga tasirin addu'a. A lokacin da ake tsananin tsadar kayan abinci, mutane har suka haƙura da tunanin ma kiraye-kiraye ga shugabanni, suka fara gyara halayensu, suka koma suka ci gaba da addu'a. Wani abun da ya ba da mamaki tare da ɗaure kai shi ne lokacin da ake, ko in ce lokacin da bisa al'ada aka saba fuskantar tsadar kayayyakin kayan abinci shi ne lokacin azumi. Gabatowar azumin da ya gabata, wato an samu sassauci sosai fiye da yadda ake tunani a ɓangare da dama, musamman yadda ake wato abubuwan da ake buƙata. Ba a samu ƙunci da kuma tsanantawa kamar yadda aka fuskanta a baya ba. Wannan za mu ga cewar yana ɗaya daga cikin tasiri na addu'a. To ka ga kenan idan har za mu dinga yin addu'a ɗin, kanmu za mu yi wa, in za mu yi wa shugabannin addu'a ko ma masu kuɗi ko ma waɗanda suke da hannu wajen tauye ko kuma ƙuntatawa bayi ko talakawa, to mu yi musu addu'a Allah ya shirye su. Shikenan in Allah ya shirye su kai ne za ka ji daɗi, amma idan ka tsine musu ka zage su, sai su ƙara matse ka. Shikenan kuma lokacin da suka cigaba da matse ka, sai ka zo ka rasa wato natsuwa da kuma kai ta damuwa, ka dinga shiga wato cikin ƙunci. Magaji Musa ya ce kai tsaye daga garin Alhaji Auta ɗan Fulani Mahangi a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Ƙafur, fatan alkhairi gare ku Matashiya TV, Allah Ubangiji ya maimaita mana, amin. Muna godiya sosai Malam Magaji Musa, da fatan ka yi sallah lafiya. Ya aka gabatar da sallah a jihar Katsina, wato ƙaramar hukumar Ƙafur? Da fatan kowa ya yi sallah lami lafiya. To a batu na addu'a kenan. Sannan kar mu manta ita kyautatawa, kar ka ce wai sai lallai ka yi layya, wani ƙila bai yi layya ba amma kuma zai samu naman da ya fi wanda ya yi layya. To a lokacin da ka samu naman da ya fi wanda ya yi layyar, ka tuna akwai wanda shi kuma bai fi samu naman nan ba. Ko tsoka ɗaya ka ba wa mutum ya ɗan tauna a bakinsa zai ji daɗi. Ka kyautata masa, ka ba shi, kar ka ce wai a'a ai ni ban saboda waɗansu suna da wata ɗabi'a ko wani tunani a zuciyarsu a ransu. Sai su ce ai tunda su ba su yi layya ba, ba su aka yi, to su kuma ba za su bayar ba. To ai wanda yanzu ƙila ai ta baka, ai ta baka, kana da waɗanda za su baka naman da yawa. Eh, wani ya ɗauko cinyar sa ta bayan nan ya baka, wani ya ƙara ɗauko cinyar rago ya baka, wani ya ƙara ɗauko mene ne ya baka, wani ya ɗauko nama a haka a haka a haka a haka, wani ƙila ka shiga watanda sai ka tashi naman da ya fi na rago ko akuya. To an ce wanda ya yanka akuya ma ya bayar, ƙila cinyar san da za a baka ma ta fi naman akuyan gaba ɗaya. Amma kuma sai ka noƙe ka ce a'a kai ba za ka yi ba. Ba a ce wai sai lallai wanda ya yi layya ne kuma zai yi kyauta ba ko kuma zai yi sadaka. Kamar yadda muka sani, Kyautatawar nan tana ƙara soyayya da kuma wato ƙauna a tsakanin mutane. Ita kuma kyauta ko in ce sadaka har maganin masifa ma tana yi. Da yawa za ka ji an ce ai sadaka maganin masifa, tana yin maganin masifar ma. To ba lallai sai kana da ko kuma sai ka yi layya sannan za ka ce wai sannan za ka wato ba da kyauta ko kuma za ka yi sadaka ba. Kai ma da ka je ƙila ka samu naman da ya fi na wanda ya yi layyar, kai ma akwai wanda shi kuma bai samu naman ba, dan ka yi masa ba laifi a ciki. Kuma dan za ka yi kyauta dan ka ba wa wanda ya yi layya ma fa ba laifi ka yi ba. Kyauta aka ce, kyauta saboda ƙila shi ya yi layyar kuma ka ba shi kyauta, sai ka tuna masa sai ya bayar da wanda ya fi. Za a yaɗa kyautatawa a tsakani, wanda ba shi da shi zai kasance yana da shi. Ko mutum bai yi layya ba, naman nan dai ko da mutum baya cin nama ko baya samun damar cin nama, a wannan shekarar dai mutum sai ya samu ya tauna ko yaya ne. Da fatan Allah ya sa mu dace, ya sa kuma mu ci gaba da kasancewa masu kyautatawa da kuma wato ba da gudunmawa a tsakanin al'umma baki ɗaya. Kada ku manta za ku iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. Lambobin da za ku iya kasancewa tare da mu su ne akwai 07060859911, akwai 08096399266. Waɗannan su ne lambobi guda biyu rak waɗanda za ku iya kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, kuma idan kuka tuntuɓe mu in Allah ya yarda za mu kasance tare da ku. Muna tattaunawa ne dangane da batu na sallah babba, yau take sallah, yaya kuka gabatar da bukukuwan sallar ku a inda kuke? Lokaci ne kamar yadda muka sani malamai suke faɗa ko suke kira akan cewar a kasance masu sadar da zumunci, yafiya, kyautatawa da kuma nuna soyayya da kulawa. Da kulawa. Daga cikin kulawar nan mu sani duk mai neman albarka, duk mai neman albarka wanda yake so ya kasance ya wanye lafiya, duk wanda yake da iyaye yana da dama wato 100% ta samun wato cigaban rayuwarsa ko kuma koma bayan rayuwarsa. Duk wanda yake da iyayensa a raye yana tare da su, yana da dama 100% a hannunsa yadda zai iya wato samun nasara a rayuwarsa. Dalili shi ne kyautatawa da za ka yi wa iyaye su yi maka addu'a, duk duniya ba wanda zai maka addu'a wadda ta kai ta iyaye. Kuma ko da ba su yi maka addu'a ba, idan ka yi musu abin da za ka faranta wa zuciyarsu har suka ji daɗi a cikin ransu da zuciyarsu, to babu shakka wato kai ma wannan daɗin ka ajiye ko ka rubuta ka ajiye, akwai ranar da sai ka tsinci irin wannan. Idan kuwa ba fata ba, Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da wannan dana sanin, mutum ya kasance yana ƙuntata wa iyayensa, to shi ma ya rubuta ya ajiye, wato zai samu irin wannan. Saboda da yawa waɗansu a yanzu sai su manta da iyayensu wajen kyautatawa. Wasu ƙila sun karkata ga ‘yan uwan matansu ko kuma iyayen matansu, amma nasu sun maida su ba komai ba. Da yawa akwai wani abu da ke faruwa sai ka ga mutum yana nan ko saboda Allah ya ba shi dama ko ta kuɗi sai ya maida iyayensa kamar su ne wasu ‘ya'yan, kamar shi ne iyayen, iyayen kuma sun zama su ne kamar ‘ya'yan. Maimakon shi ya dinga girmama su, sai ya dawo kuma wai sai dai su su dinga girmama shi. Za mu ga kai da ya kamata a ce duk shekarunka, duk girmanka, duk wayewarka, duk kuɗinka, in dai har aka ce an haife ka an riga an gama da kai. Duk abin da za ka yi kamata ya yi kar ka yi komai ma har sai ka nemi shawarar iyaye. To idan har ya zamana ka ɗauki irin wannan rayuwar, musamman a irin wannan lokacin, ba ka nuna iyayenka suna da fifiko a kan rayuwarka, to kai ma fa wataran za ka zama kana matakin irinsu, ƙila duk abin da kake taƙama da su ya ƙare, sannan kuma Allah ya ba ka ‘ya'ya, ya ba wani dama a ciki, shi ma yadda ka tafiyar da naka iyayen haka zai zo ya tafiyar da kai. Yawwa, haka zai zo ya tafiyar da kai. Sai ka tattara nama ƙila kai da ‘yan uwanka da kai da matarka da ‘ya'yanka shim, a je a kai wa tsohuwa ‘yar kaɗan ko kuma a kai wa tsoffi ɗan naman da bai taka kara ya karya ba.
Ka tuna su ma mutane ne, kuma su ma bakinsu garam yake. Suna son su ci mai daɗi, suna son su ma su saka sutura, amma sai a ringa ganin kamar wani tsoho kamar ba mutum ba ne ba. Lokacin sallah ka ga mutum an bar shi da tsohon kaya, lokacin sallah ka ga mutum an bar shi da wato naman da za a ba shi bai kai ya kawo ba. To mu sani a irin wannan lokacin ba wanda ya fi cancanta mu kyautatawa kamar iyaye. Dukkanin abin da mutum zai yi in dai har bai kyautatawa iyayensa ba, to a iya cewa ya yi asara gaskiya. A saƙon Magaji Musa ya ce wallahi Allah ba mu yi tunanin yanzu ba za mu sayi hatsi ba ₦100 saboda abin da kaka ya ba mu tsoro, amma da yake al'amarin Allah ne, gashi Allah ya kawo sauƙi. To ka gani, to yanzu ka duba ka gani, maganar hatsi yake yi, abin da kaka abin ya ba da tsoro, amma kuma Allah ya kawo sauƙi. Shi yasa ita addu'a tana da muhimmanci, mutane su ringa yin addu'an nan. Kar mu ce wai ai ƙasa za mu yi wa addu'a. In kai wa ƙasan nan fa kai wa kanka kai wa fa, saboda kai ne ɗan ƙasar, kai ne a cikinta, kai za ka ji daɗi ko kai za ka sha wahala. In ka yi mata ta yi daɗi, kanka kai wa. In ka yi mata ta lalace ko ta taɓarɓare, kanka kai wa. Kai ne a ciki kuma kai ne kake wato baka da shi ɗin mai iya shan wahalar. To don haka addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Mu sani kyautatawa, musamman kyautatawa iyaye a irin wannan lokaci na sallah, lokaci ne da ya kamata a ce mun ƙara ba shi muhimmanci, mun ƙara nuna daraja da kuma kulawa da kyautatawa da kuma ƙimar iyaye. Saboda dukkanin abin da za ka yi, matuƙar ka maida iyayenka koma baya ko kuma ba su ba komai ba ne ba, kamar sun tsufa, ba lallai sai sun sa kaya mai tsada ba, ko kuma ba lallai sai sun saka wato sai sun ci abu mai daɗi ba, kawai ka maida su ga su nan ga su nan, a'a, kana ƙara dagula rayuwarka ne, kana ƙara rusa rayuwarka ne, kana ƙara wargaza rayuwarka ne. Amma idan ka mutunta su, ka nuna su ne mutane, yadda za ka sai wa matarka misali atamfa ko leshi na 50,000, ka siya wa wato mahaifiyarka irin wannan ko ma fiye, shi ne abin da ya kamata. Yawwa, shi ne abin da ya kamata. Amma ka siya wa matarka ƙila leshi na 50,000 ko 70 ko 100, ka je ka samu atamfa ta 5,000 ko 10,000 ka siya wa iyayenka, ai tsofaffi ne su, kawai a sa musu, ka maida su kamar wasu, su ma mutane ne. Yawwa, kuma dukkanin wanda za ka mutunta ka daraja a rayuwa bai kai ya su ba. Domin ko da ba su yi maka addu'a ba, in dai ka sanya farin ciki a zuciyarsu, to wannan farin cikin, kamar yadda na faɗa, ka rubuta ka ajiye, sai ka tsince shi a gaba. Wataran kana zaune za ka tsinci irin wannan farin cikin, wani ya zo ya faranta maka, ko a cikin ‘ya'yanka ko wani abu makamancin haka, ko cikin al'umma kuwa. To da fatan za mu yi amfani da wannan lokaci wajen yin wato kyautatawa ‘yan uwa da abokanan arziki, wajen kyautatawa iyaye, wajen kyautatawa maƙota, wajen sadar da zumunci. Zumuncin nan ba lallai sai ka taka ƙafa da ƙafa, musamman inda ake da matsaloli na tsaro. Ko kiran wayan nan ka yi ko tura saƙon nan ka yi zai wadatar, za a ji daɗi. Batun duk wanda ka ga duk wanda ka tuna da shi zai ji daɗi, zai ji farin ciki. Kuma kar ka ce wai sai mutum ya yi maka, ko da bai yi maka ba, ko da baya kiran ka a waya, kai ka kira shi, ko da baya zuwa, kai ka je masa, ko da baya aiko maka da saƙo, kai ka aika masa. Yawwa, saboda ka yi ne domin Allah. Duk abin da kuma za mu yi a taƙaice, ko in ce a ƙarshe ɗauraya, dukkanin wannan abin da za mu yi, mu yi don Allah. Kar mu ce mun yi layya don wane ya yi layya, kar mu ce mun yi layya don mu ci nama, kar mu ce za mu yi zumunci don wane ya mana zumunci, kar mu ce za mu kai nama gidan su wane don wane ya ba mu. Duk abin da za mu yi, mu yi yadda shari'a ta koyar, mu yi kuma don Allah. Shi Allah da muka yi domin shi, shi ne zai ba mu lada, kuma ka ga yalwa da wadata fiye da wato yadda ka tsinci kanka a wannan lokaci. To saboda yanayi na lokaci, duk da ban fara shirin kan lokaci da ya kamata ba a farko, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Muna godiya da fatan alkhairi ga dukkanin masu bibiyar Matashiya TV a kowane lokaci, tare da addu'ar Allah ya biya kowa buƙatunsa na alheri. Sannan waɗanda wato suka kasance Allah ya ara musu dama muka shaida wato ganin wannan rana ta Idi, da fatan Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya sa mu yi abu da kyakkyawar niyya, ya kuma sa mu wanye lafiya. A madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Tahir, Dr. Ashir Tukur Inuwa. To gashi sai kuma wato sarkin gida Zahraddeen Abubakar Musa Gama, duk da bai kasance tare da mu ba. A madadinsa da sauran wato abokanan aiki da suka sada mu da ku, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu ci gaba da shagulgulan bikin babbar sallah lafiya, da fatan Allah ya maimaita mana, amin summa amin.
Shirye kuke a tsari masu ɗaukar hankali. MD Abubakar Murtala a kazamto gwani, jagoran Matashiya TV a kai ne tuntuni.